Da in an duba, Allah Maɗaukakin Sarki zai bari mu gansu, domin akwai ilimin shi wanda ya wuce mu. To akwai ilimin Allah wanda muna iya ganin wannan ilimin, wanda zai amfanar da mu, wanda ta hanyar dubin da aka yi cikin saman, ta hanyar ne har aka san a ɗauki satellite a jefa ta sama, a yi amfani da ita, a yi wayar salula wadda za ka ɗauka ka buga ka yi magana, wadda ita salula ma ɗin, waya ta wannan handset, manzo Allah ma ya ba da labarin ta ko? Ya ce lokaci zai zo mutum ya fita, amma bulala ce tana ba shi labarin abin da ke faruwa a cikin gida ne, da ita ke amfani. Mecece? Waya ce. Mota annabi ya faɗi ta, muna nan tafi a kanta. Yadda annabi ya suranta ta, duk duniya ba wanda ya isa ya musun cewa annabi mota yake magana. Don haka ya ce ku yi dubi, ya ku al'ummar musulmi, fis samawati, a cikin sammai, wal ardi, da cikin ƙasa. Sai dai matsala, waɗanda ba su da imani, mutanen banza, ayoyi da ake gwada musu ba su da wani amfani gare su, ko an gwada musu ba su aiki da su. Sun shiga cikin samman, bi ma'ana waɗannan samman na duniya, ba waɗancan sama ta farko, ta biyu har ta bakwai ba. Seven layers of the atmosphere muke magana. An fahimci wannan? Akwai lokacin da Allah idan yana magana yana nufin sama waccan, akwai kuma wadda yake nufin sama gare mu. Waɗancan sammai Allah na cewa mu yi dubi cikinsu, waɗanda duk da annabi da aka je da shi za a yi Isra'i, sai da aka ƙwanƙwasa, wane ne? Ce Jibrila ne. Wane ne tare da kai? Ce Muhammad. Duk mala'ikun sun san girman annabi Muhammad, amma duk da haka sai da suka tambaya, an ba shi izini, an ce a zo da shi? Mala'ika Jibril ya ce eh, sannan suka buɗe mai shiga. To irin waɗannan sama.